أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin tsintsiya. A can baya mun yi bayani akan shara, wadda ita kuma sharan ita ake da tsintsiya, ita kuma wannan magana tsintsiyar take. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 330, a babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi. Yake cewa ita tsintsiya a cikin mafarki idan ya zamanto tana da kaushi-kaushi, to lallai haƙiƙa abun da yake nunawa watan wani laifi ne kadimin gida zai yi. Amma idan ya zamanto tana da laushi sosai, kadimi ne mai biyayya. Ita kuma mai yin shara da tsintsiya jariya ce, ko a ce ita kanta tsintsiya ɗin jariya ce, ma'ana wata kuyanga ce ko kuma wata yarinyar aikin gida. Duk wanda ya ga yana shara da tsintsiya a cikin gidansa, idan mawadaci ne ana tsorace mashi talauci zai same shi, saboda abin da ya sa jama'a bola mun fassara shi da dukiya ce in dai muna bibiyar wannan channel ɗin. To haƙiƙa duk wanda ya ga ya share ɗakin gidansa, idan akwai mara lafiya a gidan rasuwa ce za a yi, sai ya zama bayan mutum ya rasu yakan iya zama najasa, sai ya zama ai shara ce, ya zama shara kenan. Saboda haka idan mutum ya ga yana sharar gidansa, wani mawadacin in mutumin kirki ne kyauta zai zama yana yi, wannan dukiya ta zama ita ce sharar. Saboda haka jama'a, babi da yake da alaƙa da shara yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a wato lambobin da muke sa editing. Mai yawa kila wani in ya mawarkin shara ya zama mai sharri, wani kuma zai iya zama alkhairi. Jama'a, muna yi makuwa fata alkhairi. Assalamu alaikum.